Rayuwar Salma, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda ta fara nuna masa mugayen halayyanta ne, ya fara neman transfer daga asibitin Murtala na Kano zuwa Keffi, don ya fi so ya yi nisa da gidan. Cikin hukuncin Allah ya samu transfer ɗin, ya haɗa ina shi ina shi ya bar garin Kano zuwa Keffi. Tunda ya koma Keffi da aiki, sai ya yi shekara bai zo Kano ba.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Kuma ko ya tashi zuwa, sai ya san mahaifin shi na gari yake zuwa. Wannan hali na Hajiya Kaltum ne ya janyo Najib ya tsani soyayya.
Rayuwar Salma, babi na farko.
Sam, shi ko mace ma ba ta burge shi, sabida gani yake duk halinsu ɗaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Salma ‘ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci. Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayar Rigasa.
Sanda ya fara ganin Salma, ya yi mamaki da ya amince ta zauna a ofis ɗin shi, sabida shi a ƙa'idar shi, baya lura da ƙofa ta mace sai dai ta namiji, saboda ya tsani yin alaƙa kowace iri ce da mace.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah. Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake, don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
To amma abin mamaki, ya gaza korar Salma kamar sauran.
Matar shi ɗaya da ‘ya'ya biyu. Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce ‘ya'yan ke kira da Umma.
Ya rasa dalili, duk ranar da ya ga Salma ta yi shiga mara kyau, wuni yake ya kwana cikin takaici da baƙin ciki.
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa.
Uwa uba kuma, idan ya ganta da Alhaji Adamu, har 'yar matashiyar hauka yake a ɗakin shi, sabida baƙin ciki.
Sannan Salma, wacce ta zama ‘yar auta, sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba. Salma ‘yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandare da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Tunda ya samu labarin mutuwarta, ya zama wani iri, sam ba shi da natsuwa da kwanciyar hankali. Kullum cikin yi mata addu'a da sadaka yake, kuma koyaushe sai ya yi mafarkinta, sai ya dangana hakan da sa tunaninta a rai da yake yi.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
Shi ya sa ran da ya ganta a TV ya ruɗe sosai, bai samu kwanciyar hankali ba, sai da ya ga ya kuɓutar da ita.
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya. Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu.
Ci gaban labari. Awa 2 dakta ya yi a hanya sannan ya iso Abuja.
Uwa uba kuma, a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Ofis ɗin shi ya nufa ya fara duba marasa lafiya har zuwa lokacin da zai tashi.
Wannan shi ne fata da burin Salma. Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Yana barin ofis ɗin gurin Barista Kabir ya nufa, sabida sun yi waya ya shaida mishi yana hanya, in ya iso zai zo gurin shi.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU. In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
Yana shiga ofis ɗin Barista, tun kan ya zauna Barista ya kwashe da dariya yana faɗin, "Najibullahi na Salma mai abin mamaki, naku salon ba irin namu ba ne."
Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration. Murna gurin Salma ba a magana.
Laila Majnun ya sake kwashewa da dariya har yana dukan tebul.
Tun shigar Salma jami'a idonta ta ƙara buɗewa. Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Haushi ne ya kama Najib gami da haɗa shi da Salma da ya yi, don haka miƙewa ya yi zai tafi.
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Da sauri Kabir ya sha gaban shi yana dariya ya ce, "Haba angon Salma, ba na son wulaƙanci. Ya za ka je ka yi kwanan soyayya, sannan don wulaƙanci ka tashi za ka tafi baka bani labari ba."
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai ba ta ba. Tana da kyau na bugawa a jarida.
Ya ƙarasa maganar yana dariya sosai.
Sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari, don ko saurayi ba ta da shi.
Buge hannun shi Najib ya yi, sannan ya ce, "Uban waye ya yi kwanan soyayyar da har zan baka labari? Ni wallahi ka ishe ni da zancen yarinyar nan.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Na sha faɗa maka ba son ta nake ba. Me yasa ba za ka gane ba ne?"
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
Najib ya ƙarasa maganar cikin ɗaga murya. Dariya Kabir ya yi sannan ya ce, "Ai don na fahimce ka ne ya sa nake fito maka da abin da ke damunka, wanda kai ka ƙi amincewa da shi.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi. Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Shi ya sa nake sa ka a hanya gudun aikata da na sani a nan gaba."
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
Tsaki Najib ya yi sannan ya ce, "In dai a kan Salma ne, babu ni babu da na sani har abada.
Abu da ya kai abu, Salma har ta har ta fara yin sata.
Ka rubuta ka ajiye, kuma zancen ka sa ni a hanya ma bai taso ba.
Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama. In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Don haka ka bar ni da damuwar tawa da kai ka hango ta, wacce ni ban san tana damuna ba."
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
Shi dai Kabir in banda dariya ba abin da yake yi.
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Gaba ɗaya ya kasa magana. A fusace Najib ya bar ofis ɗin ya tafi gidan shi, don ya lura Kabir ɗan rainin wayo ne, dole ya taka masa birki tun wuri.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Ko da ya koma gidan, gaba ɗaya ya rasa sukuni.
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce.
Salma kawai yake gani a fuskar shi, yayin da muryar take masa gizo a kunnen shi.
Mu je zuwa. Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
A taƙaice dai ranar bai yi bacci ba, Salma ce kawai a ran shi. Ita ma Salma a nata ɓangaren, ko da ta tashi aka ce mata ya tafi, sam bata ji daɗi ba.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu. Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Don yanzu ba ta gajiya da kallo da jin muryar shi. Haka ta wuni tamkar marar lafiya.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Da safe, dakta da ya isa ofis ɗin shi, ɗakin da Salma ta kwanta ya shiga. Ledar kayan da ya siya mata ya gani a ajiye a kan gadon.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Ɗauka yayi ya je ya sa a mota ya dawo ya fara duba marasa lafiya. Wuni yayi yana kewar Salma.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi.
A daddafe ya iya yin sati ɗaya. Ranar da ya cika sati ya kama hanyar Kaduna. Bai jima ba ya isa.
Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai.
Sai da ya isa ƙofar gidan ne kuma ya daburce.
Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Ya rasa me zai ce ya kawo shi.
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance.
Zama ya yi a motar yana kallon ƙofar gidan.
Inda Sahabi ke zaune ya kasa kayan miyansa.
Tun daga yarinta. Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
Da yake ba da motar da ya kawo Salma ya zo ba, shi ya sa Sahabi bai gane shi ba.
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne.
Daɗin daɗawa, gilas ɗin motar baƙi ne, shi ne ya ba shi damar kallon komai ba tare da an san yana yi ba.
Ita Firdausi Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor. Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Salma ce ta fito daga gidan sanye cikin dogon hijabi har ƙasa, hannunta riƙe da Ƙur'ani. Ta gaban motar shi ta zo ta wuce, don haka binta ya yi baya don ya ga inda za ta.
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin. Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi.
Wata makarantar Islamiyya ya ga ta shiga.
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mu can.
Awa 2 ya yi yana jiranta, zuwa can sai ga ta ta fito, ta kama hanyar gidansu.
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa.
Sake binta ya yi har suka dawo gidan.
Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Ta shige gida, shi kuma ya yi fakin. Najib ya rasa abin yi, ga shi la'asar har ta yi, bai samu mafita ba, don haka shahada ya yi ya fito ya nufi Sahabi.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba. Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba."
Sallama ya yi masa, cike da fara'a Sahabi ya amsa ya ce, "Kai ne tafe da yammacin nan?
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya. Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni.
Mun zo ɗaurin auren abokinmu ne, shi ne na ce bari in biyo mu gaisa da Baba."
Idonka zai fi buɗewa."
Ikon Allah, gaskiya ka kyauta wallahi.
To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
Sai dai Baba baya nan, ya je Kano ta'aziyya, sai Mama ce kawai.
500 ne kuɗin mota.
Mu je ku gaisa.
Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Riƙe da hannun juna suka shiga cikin gidan. Shigarsu ta yi daidai da fitowar Salma daga wanka ɗaure da tawul, ko cinyoyinta bai gama rufewa ba.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki. Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Da yake toilet ɗin a tsakar gida yake, bata san sun shigo ba sai aikin girgiza kanta take yi.
Sunan shi Wadada.
Tana so ta rage ruwan da ke kan nata.
Kin ga, ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Tunda suka shiga, idon Najib ya sauka a kan fararen cinyoyin nata masu kyan tsari.
Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Wani abu ne ya tsirgan masa tun daga saman kansa zuwa tafin ƙafarsa.
Na ga ke ma kin ce ba ki san garin ba.
Sam ya kasa ɗauke idonsa a kanta.
Ha ha ha, ke dai akwai sokuwa.
Shi ko Sahabi cikin masifa ya tunkare ta da niyyar dukanta.
Kin manta Yaya Nasiru a can ya yi sabis ɗin shi?
Yana faɗin, "Wai ke Salma, uban wa za ki nuna wa boko da wayewa?
Ai duk shi ne ya bani labari. Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min."
Ba na ce kar in sake ganin ki ɗaure da tawul za ki wanka ba?
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Amma da yake kin ga ba yanzu zan shigo ba, shi ne kika ɗaura ko? Ɗagowa ta yi da niyyar ba shi haƙuri.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba.
Karaf idonta ya sauka a kan na dakta.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Kebbi.
Da wani mahaukacin gudu ta faɗa cikin ɗakinta, ta maida ƙofar ta rufe. Jikinta sai ɓari yake.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Shi ko Sahabi ya ɗauka shi ta gudarwa, don haka ya juya ya yi yana faɗin, "'Yar nema, yau da kin tsaya da na koya miki hankali."
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Ɗakin mahaifiyarsu ya shiga ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa wa dakta.
Haka suka kamo hanyar Kebbi ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Sannan ya koma ya taso ta da yake bacci take yi.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Ta yi murna da ganin dakta, ba kaɗan ba, rasa inda za ta saka shi ta yi. Sun ɗan taɓa hira, sannan ya miƙe ya ajiye masu kuɗi kimanin dubu ɗari biyar.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba. Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Ya ce a ba Baba ya ja jari. Da ƙyar suka amshi kuɗin, suna ta sa masa albarka.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su, kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Sannan Sahabi ya raka shi mota. Har ya shiga, sai Sahabi ya ce, "Ka ga, har za ka tafi ba ku gaisa da Salma ba.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta.
Bari in turo ta ku gaisa.
Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Ai ba daɗi ka zo ba ku gaisa ba."
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba.
Yana kaiwa nan ya juya ya shiga cikin gidan. Ya dinga ƙwala mata kira.
Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Fitowa ta yi sanye da doguwar riga. Ta yafa mayafi a kanta.
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
Bai jira me za ta ce ba ya ce, "Maza ki je ku gaisa da Najib, sauri yake zai koma."
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Yana gama ba ta umarnin ya shige ɗakin mahaifiyarsu. Ita kuma ta kama hanyar zuwa gurin Najib ɗin.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Ko da ta zo ƙofar gidan, kasa ƙarasawa gurin shi ta yi, don ba ƙaramin kunyar haɗuwa da shi take ba. Tun fitowarta, Najib ya ganta.
Haka ta je ta yi kiliyarin komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Tunda ya lura ba ta da niyyar ƙarasowa ne, sai ya yi mata full light da fitilar motar shi. Kasancewar duhun dare ya fara, hannu ta sa ta kara hasken. Jikinta har rawa yake. Shi ko waya ya sa ya ɗauke ta hoto a hakan, ba tare da ta sani ba.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC.
Hon ya yi mata, da sauri ta cire hannun da ta rufe fuskarta da shi.
Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Sake yi mata wani hoton ya yi. Ita ko Salma ganin ya ƙi daina haska tan ne, ya sa ta gane kiranta yake yi.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa. Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Don haka, cike da jin kunya ta ƙarasa gurin motar.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai.
Ko da ta ƙaraso gurin motar, tsayawa ta yi tana rufe idonta.
Bata ɗora ta saman ba, hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya.
Najib buɗe ɗayan ɓangaren ya yi, amma bai ce mata ta shiga ba.
Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
Jiki a sanyaye ta shiga cikin motar, ta zauna, ta maida murfin motar ta rufe.
Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi.
Rissunar da kanta ta yi sannan ta ce, "Doctor, an wuni lafiya?
Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Ya bayan rabuwa?" Shiru ya yi bai kula ta ba. Ƙarshe ma sai ya kwantar da kujera, ya kwanta, ya lumshe idonsa.
Salma, kina da hankali kuwa? Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah?
Salma duk ta takura, Don ita yanzu cika mata ido yake yi.
Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Ga wata uwar kunyar shi da take ji da take hana ta sukuni.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
Doctor, don Allah ka yi magana mana.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu.
Salma ta faɗi cikin wani salo wanda ita kanta bata san ta yi ba. Da sauri dakta ya buɗe idonsa yana kallonta.
Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingom ɗin da ke bakinta.
Sabida salon yadda ta yi maganar ya shige shi.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi haka.
In na yi maganar, me kike so na ce?
Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
Cewar dakta cikin muryar da ke nuna kulawa.
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
Shagwaɓa fuska Salma ta yi sannan ta ce, "Haba doctor, yanzu abin da za ka ce ɗin ma ni zan faɗa maka?"
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Idon shi ya ɗan lumshe yana kallonta. Sannan ya ce, "To ai ni ban iya surutu ba ne, shi ya sa na ce ki faɗa min abin da zan ce.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti." Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
Turo baki gaba ta yi sannan ta ce, "To ka ce komai mana." "To na ce komai," Doctor ya faɗi yana haska fuskarta da ta sha kwalliya da wayar shi.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma.
"Wannan kwalliyar wa kika yi wa?"
Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi wurin nata aikin.
Zaro ido Salma ta yi sannan cikin inda-inda ta ce, "Ba wanda na yi wa, kawai dai na yi ne."
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Tissue ya miƙa mata ya ce, "To amshi ki goge, tunda ba wanda kika yi wa."
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana.
"In na shiga gida zan goge," Salma ta ba shi amsa.
Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
Shiru yayi yana bin ta da ido.
Don garin na Kebbi babu napep sai dai 'yan acaɓa.
Ya rasa yanayin da yake tsintar kanshi in Salma tana magana.
Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Hannu ya miƙa sit ɗin baya ya ɗauko ledar kayanta da ta manta.
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke, gami da haɗuwar motar.
Miƙa mata yayi, ta amsa ta ɗan buɗe don ganin abin da ke ciki.
Ji ta yi dama tata ce?
Ai tana buɗewa ta ci karo da pant ɗinta na gidan yari wanda fari ne azabar datti ta maida shi ash.
Har motar ta ɓace Salma bata daina binta da kallo ba. Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin.
Ai Salma bata tsaya wata-wata ba ta buɗe motar riƙe da ledar ta kwasa da gudu zuwa cikin gida.
Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa. Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Ba ƙaramin dariya gudun nata ya ba dakta ba.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Da ƙyar ya ja motar ya baro ƙofar gidan, ya kama hanyar Kano sabida mahaifin shi ya dawo yana gari.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
Salma ko bata daina gudu ba sai da ta dangana da gadonta. Dariya da kunya ne suka dirar mata lokaci guda. Haka tai ta darawa ita kaɗai a ɗaki.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Miƙewa ta yi ta kai wandon da doguwar rigar da ta fito da su daga gidan yarin ta je ta saka a shara.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?"
Sannan ta je ta buɗe ledar ragowar kayan da ya siya mata ne a ciki.
Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne.
Sai sabon takalmin da ya sai mata ranar da za su zo Kaduna.
"Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo."
Ta manta da shi ma a motar shi.
"Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?"
Sai rafar kuɗi kimanin 50,000. Sai waya ƙirar Samsung Galaxy.
Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Ta yi kyau sosai, colour ɗin silver.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Ɗaukar kayan ta yi gaba ɗaya ta je ta nuna wa Ummanta da Sahabi.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi.
Sosai siyayyar ta ba su mamaki. Ba ma kamar Ummanta.
Sannan ta ce, "Ok, ba damuwa.
Don cewa ta yi, "Salamatu, ko dai son ki yake yi ne wannan bawan Allah?
Amman kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika.
In dai ba so ba, ai hidimar ta yi yawa."
Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa. Ga ofis ɗin shi can.
"Wallahi Umma ba so na yake yi ba, kawai dai halin shi ne kyauta, ko da bai san mutum ba."
Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan.
Fatan alkhairi suka yi gami da hakan.
Kuma bai son surutu. Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke.
Sannan Salma ta ba Sahabi kuɗin ta ce ya ƙara ƙarfin jarin shi, ya koma kasuwa da saida kayan miya.
Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki.
Da ƙyar Sahabi ya amshi kuɗin, shi ma sai da Ummansu ta sa baki.
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
Godiya ya yi wa Salmar sosai.
Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Daga haka ta kwashe sauran kayan ta wuce ɗakinta.
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Farin ciki ne fal a zuciyarta. Don ita babu abin da ya fi burge ta a tsarabar kamar wayar da ya siya mata.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Ko da ta je saka caji, ganinta ta yi a cike, wato an mata cajinta har da sim card a ciki na MTN. Game ta yi kaɗan, ta duba abin da ba a rasa ba ta ajiye wayar.
Dr.
Ta yi sallar isha'i sannan ta je ta yi wa Umminta sai da safe.
Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki.
Ta dawo ta kwanta.
A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Ba jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kau dakta bai isa Kano ba sai 11 na dare.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba, bare a kai ga ya bata izinin zama.
Kowa ya yi bacci, don haka shi ma ɗakin shi ya buɗe ya kwanta. Bayan ya yi wanka ya yi sallah. Ko da ya kwanta, sam baccin ya gudu.
Zamanta ke da wuya ta ji wata murya wacce tunda take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irinta.
Tunanin Salma da muryarta kawai yake yi. Ganin ba sarki sai Allah ne ya sa ya jawo wayar shi, ya fara kiran layin da ya sa mata a wayar.
"How dare you to come to my office and sit without my permission?
Sai da ya kira har sau uku bata ɗaga ba.
Get out right now."
Da kamar ya haƙura, sai kuma ya sake kira.
Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Ai ko kamar jira yake, yana kira ta ɗauka.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Ta yi sallama cikin muryarta ta bacci. Shiru dakta ya yi yana sauraron saukar numfashinta.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Ita ce ta katse shi da cewa, "Dakta, ko ka yi bacci ne?"
Zuciyarta na mata zafi.
"Wa ya ce miki shi ne ya kira ki?"
Kuka take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Cewar dakta. Murmushi Salma ta yi sannan ta ce, "Sabida sanin da na yi, shi kaɗai zai iya kira na ta layin da shi ne ya siya, kuma ban ba kowa ba."
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani. Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
"Hmm, to sannunki da gudu."
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta.
Wata rana in kina irin wannan gudun sai kin fasa baki.
Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
Dariya Salma ta yi bata ce komai ba.
Da sauri ta ƙarasa gurinta.
Shi ma shiru ya yi bai ce ba. Doctor, na ga abin arziki.
Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Na gode, Allah ya ƙara buɗi.